Asir tawadi wa warqi sabar, ka samu ganye na haƙuri, ka zama mai haƙuri cikin jama'a. Duk abin da kaga ya same ka a duniya, wallahi ka yi haƙuri. Idan kana haƙuri, za ka cimma burinka duniya har ranar tashin alkiyama. Amma in baka da haƙuri, baka iya tafiyar da lamarin mutane. Kaga wannan dattijo, ba shi na gaya muku ba, ai mun zo Juma'a jiya, ya ba mu sallan Juma'a, na zauna ina jiransa. Da na ga an kewa, na ce, "Ibrahim, mu je mu shiga mota." Kaga wannan mutumin, mu jira shi ko awa nawa ne muna jiransa, amma ba zai fito ya zuba. Kaga ya samu haƙuri, yana sauraron kukan kowa. To abin da ake so kenan. Warkil ikhlas, warkil sabar, wa asir tawadi. Ka samu kuma ganye na kaskatar da kai. Duk abin da mutum da kai duniya, bar ɗaga kanka sama, kai ba kowa kake ba. Allah subhanahu wa ta'ala, an yi mutanen da suka fi ka ilimi, an yi mutanen da suka fi ka arziki, an yi mutanen da suka fi ka sarauta. In ka iya magana, wani ya fi ka iya magana. Kai in wa'azin ne ma, wani ya fi ka iya wa'azi. La tamshi fawqa al-ardi illa tawadi'a, fakam tahtaha qaumun humu minka ard. Idza kunta fi izzin wa khirzin wa mana'a, faqad mata qaumun humu minka amna. Bar tafiya kan doron ƙasa da nuna faɗin rai don kana Amurka ka gama da duniya kenan. Da yawa in ya riga ya shigo Amurka, yana ganin ya gama da duniya, shi ƙarshe kenan. Wallahi Amurka baka zo ko ina ba. Wallahi daga nan Amurka zuwa tashin alkiyama ba kamar daga nan zuwa Afirka ba ne fa. Kenan daga nan garin akwai gari na jiranka, kuma akwai aiki na gabanka. Sai sa me ya kamata a same ka? At-tawadi. Aje kanka a duniya. Wallahi idan ka ajiye kanka ƙasa, sai Allah ya ɗaga ka sama. Hajiya, ajiye kanki ƙasa gidan aure, ki zamo mai mutunci, ki zamo mai daraja, ki zamo mai mutunta miji, wallahi sai Allah ya ɗaga ki sama. Wannan shine itatuwan da malam yake kwatanta ma wannan da ya ce yayi nisa da Allah. Kaga ga itacen ikhlasi, ga itacen haƙuri, ga itacen tawadi. Sai ce da hadha kullu, wayan ga itatuwan duka hada ka sa su cikin tukunya na tsoron Allah. Da hadha kullu fi ina'i taqwa. Kaga wa'anga ganyen itatuwan nan, ka hada su ka sa su cikin tukunya da ake ce mai attaqwa. Duk abin da mutum da kai, in ba tsoron Allah a zuciyanka, banza kake yi. Attaqwa. Wallahi jama'a, wa tazawwadu fa inna khayra zadin attaqwa, fattaquni ya ulul albab. Duk abin da mutum za ka yi duniya, sa tsoron Allah a zuciya. In an ka same ka mai tsoron Allah, to ka gama da duniya. Tsoron Allah, tsoron Allah ya baka komai a duniya. Tsoron Allah ya baka ilimi, tsoron Allah ya baka daraja, tsoron Allah ya kai ka matsayin da baka tsammanin ka kai ba. In ilimi kake nema, kaman ko 'yan makaranta, wallahi sa tsoron Allah a cikin neman iliminka, Allah zai baka karatun da mutane ba su da shi. Wattaqullaha wa yu'allimukumullah. Ku ji tsoron Allah, Allah ya sanar da ku. Ba wai Allah zai sauko ya gwada maka karatun ba ne, bal yaj'alu fi qalbihi nuran. Allah zai sanya hasken ilimi ne a zuciyanka. Duk abin da aka karanta da kai cikin minti ɗaya, sai kaga zuciyan ya kama, ya shige cikin hankalinka, ya ƙare. Jama'a, ba ilimi ba ne tara littattafai, tara hadisai. In ji Imamu Ibn Abbas ya ce ba shine ilimi ba. Laysa al-ilmu bi kathrati ruwaya, innama al-ilmu khashya. Ta'allamu ma shi'tum, fa wallahi la ya'jurukumullah hatta ta'malu. Koyi kowane irin ilimi kuke so, ba da ku samu amfanin ilimin ba sai an yi aiki da ilimin nan. Sai sa jama'a, da'a hadha kullu fi ina'i taqwa wa subu alaiha bima'ul khashya. Sai ka nemo ruwa na tsoron Allah, sai ka zuba. In ya tafasa, sai ka nemi wa sharabahu bi ka'asil istighfari, sai ka ɗibi da kofin istighfari. Kofin istighfari da shi zaka sha wannan maganin. Wabta'id ali.